Ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Labari da ɗumi-ɗuminsa, yadda jirgin yaƙi ya yi wa ɗan fashi Alhaji Shanono da yaransa 17 ruwan wuta a Kaduna. Amma kafin kawo cikakken rahoton, idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da Annabi ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Rundunar Sojan Sama ta Najeriya ta ce ta kashe wani ƙasurgumi kuma jagoran 'yan fashin daji da ke ayyukansa a jihar Kaduna mai suna Alhaji Shanono tare da yaransa 17. An kashe Shanono ranar Talata yayin da yake shirin gudanar da taro da wasu yaransa a garin Okambo mai nisan kilomita 131 daga birnin Kaduna a arewacin Najeriya, a cewar wata sanarwa daga rundunar. Daraktan yaɗa labarai na sojan sama, Edward Gabkwet, ya ƙara da cewa dakarun rundunar Operation Whirl Punch ne suka kai harin ta sama bayan tattara bayanan sirri. A baya-bayan nan, jami'an tsaron Najeriya na kashe jagororin 'yan fashi da dama, ciki har da Abdulkarim Boss da yaransa 27 da aka kashe a ƙarshen makon da ya gabata. Kazalika a ranar Juma'a, dakarun sojan ƙasa sun ce sun yi nasarar kama ƙasurguman 'yan fashin daji bakwai da masu taimaka musu a jihohin Kaduna da Filato da Nasarawa, duka a arewacin ƙasar. A gefe guda kuma, 'yan bindigar na ci gaba da kashewa da kuma garkuwa da mazauna ƙauyuka, musamman a jihohin Arewa maso Yamma, inda suke hana manoma zuwa gonaki da kuma saka musu haraji. Yadda jirgi ya yi wa Alhaji Shanono ruwan wuta. Kakakin Sojan Sama Edward Gabkwet ya ce Babban Hafsan Sojan Sama na Najeriya, Air Marshal Oladayo Amao, ya je Kaduna a ranar Laraba don duba ayyukan da rundunar ke yi a yaƙi da 'yan bindiga a arewa maso yamma. Kuma yayin wannan ziyarar aiki ce kwamandojin rundunoni daban-daban suka bayyana masa nasarar da suke samu. Ba zai yiwu mu ajiye makamanmu ba, kamar yadda Oladayo Amao ya shaidawa kwamandojin. Sanarwar da rundunar ta fitar ta ce, bayan bayanan sirri da muka samu ranar 9 ga watan Agusta cewa Alhaji Shanono ya shirya ganawa da mayaƙansa a ƙauyen Okambo, rundunar Operation Whirl Punch ta aika jirgi zuwa wurin. Daga sama an hangi 'yan ta'adda a ƙarƙashin bishiyoyi da ke kan tudu, kuma bayan tabbatar da cewa babu gidajen farar hula a wurin, sai aka baiwa dakaru damar kai hari. Rahotanni da mazauna yankin suka bayar sun ce an lalata bindiga fiye da 30 da kuma baburan 'yan bindiga 20, yayin da aka kashe 'yan fashi kusan 18, ciki har da Alhaji Shanono, sannan wasu kuma suka raunata. Majiyoyi sun kuma ce an ceto mutum aƙalla 26 da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su sakamakon hare-haren. An kashe 'yan ta'adda suna tsaka da yaƙar junansu. Har wa yau sanarwar ta ce jiragen soja sun kai ire-iren waɗannan hare-hare a yankin arewa maso gabas, inda suka kashe mayaƙan Boko Haram da na ISWAP suna tsaka da yaƙar junansu a jihar Borno. Ɗaya daga cikin irin wannan hare-hare shi ne wanda aka kai ranar 6 ga watan Agusta a Gazuwa mai nisan kilomita 1,200 daga garin Gargash. Bayan rahoton sirri da aka samu cewa mayaƙan Boko Haram da ke biyayya ga Shekau da kuma Islamic State of West Africa wato ISWAP na shirin yaƙar juna. Hatsaniyar da suka yi ta ba da damar kai musu harin bazata, inda sojoji suka kai hari da jirgi biyu. Kazalika akwai tutar ISWAP a kan wani gini da aka kafa mai ɗauke da allunan samar da lantarki daga hasken rana. Rundunar sojan ta ce rahoton sirri ya nuna cewa hare-haren sun yi nasara. To duka-duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.